Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
Turƙashi masu saurare, ku gyara zama tare kuma da biyo sannan hankali a ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin labaran namu har ƙarshe. Shin da gaske ne wato dai sojojin ƙasar ta Najeriya sun kawo ƙarshen wato dai Bello Kacalla da yaransa, tare kuma da wato dai Dogo Gide, kamar yadda wato dai aka yi wa Halilu Sububu, mai gidan wato dai Bello Kacalla? Masu saurare, sai ku gyara zama tare biyan kuma ƙarshen wannan bidiyon namu domin jin yadda ake fafatawa tsakanin wato dai sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma dai wato dai 'yan ta'adda kalar su Bello Kacalla, shahararren 'yan ta'adda ƙasar ta Najeriya a jihar nan ta Zamfara, Sabon Birni. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin fa mu tsinduma gudanar rahotannin namu, za mu sabar da kasance wannan shi da bakin nan zuwan ku na farko dai da shi da barka da kuma da subscribing tare da wani alamar sanarwa fa kamar haka. To kai tsaye dai ga cikakken rahotannin. A zahirancin gaskiya dai, a binciken da muke yi a namu na social media, masu saurare, a halin yanzu da kalar yaƙin da ake fafatawa tsakanin sojojin ƙasar ta Najeriya dai da kuma 'yan ta'adda a jihar nan ta Zamfara, Sabon Birni, Maru da Marafa. Tabbas masu saurare, rahotanni sun bayyana cewa tabbas fa wato dai Bello Kacalla da yaransa ba su mutu ba. Domin tabbas masu saurare, har a halin yanzu wato dai shi kansa gogon nasu, wato dai Bello Kacalla, masu saurare, har a halin yanzu fa bai fa yanke tsammanin cewa ko da yaushe zai iya mutuwa ba, bayan kalar yadda a halin yanzu dai rahotanni sun bayyana cewa tabbas sojojin ƙasar ta Najeriya ne suke samun gagaruman nasarori game da wannan 'yan ta'adda kan yaƙin da ake fafatawa a jihar nan dai ta Zamfara, Sabon Birni. Tabbas masu saurare, a halin yanzu dai masu saurare, batun gaskiya wato dai shi kansa dai wato dai shi ma faɗin nan wato dai ɗayan ɗan ta'addan, wato dai wanda ake masa laƙabi da Dogo Gide, tabbas masu saurare fa bai mutu ba. Don tabbas masu saurare, a waɗannan ma fa mun ƙara samun wasu rahotanni kan cewa masu saurare, a halin yanzu fa sun koma wato dai wata kalar sabuwar dabara, wato dai masu saurare, sabuwar mugunta ce aka shigo ita, sabuwar fil a leda, wato dai masu saurare, wai kawai a je a ringa dasa nakiya akan titi don wata masu saurare, a ringa hana wato dai jami'an tsaro shigowa jihar nan dai ta Zamfara, Sabon Birni, domin ganin cewa tabbas masu saurare an kawo ƙarshen 'yan ta'adda a Najeriya. Tabbas masu saurare, amma tabbas masu saurare, a cikin wato dai yaƙin da ake fafatawa a wannan watan, masu sauraron Allah da muna sa ran da Allah mai komai komai kafin masu saurare a ce wato dai an kammala yaƙin da aka fito na Operation Fansan Yamma, wanda wato dai fa hafsan tsaron ƙasar ta Najeriya yake jagoranta, wato dai Jirgin Super Musa. Masoyan Allah da Allah mai komai komai za a kawo ƙarshen wannan 'yan ta'adda tare kuma da su da yaran su, don tabbas masu a samu wato dai Najeriya ya ma musamman makin nan a arewacin Najeriya ya samu zaman lafiya, kamar daga Zamfara, Sabon Birni, Raba da Isa da kuma da sauransu. Sai da kirkir maka ƙarshen labaran nan na yanzu, sai labaran wuta lafiya.